أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته، ناصر الحق بالحق بأحمديته، والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته، وعلى آله نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية بجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To jama'a, assalamu alaikum. Yau muna 18 ga watan Ramadan na shekara ta 1447, shekara ta ja'a bushra lil iliyin, wanda ya yi daidai da 7 ga watan March na shekara ta 2026 a miladiya. A jiya mun kwana a cikin kissat Annabi Adamu tare da matar shi Hawwa'u da kuma ƙadiyar da ta faru tsakaninsu da shedan, inda shedan ya yi musu waswasi ko kuma ya ba su shawarar cewa su ci wannan itaciyar wadda Allah ya hane su, saboda ita wannan itaciyar ba komi ne Allah ya hane su ba da su ci ta ba, don kar su zama waɗanda za su dawwama a cikin aljanna. To saboda haka kuma shi ɗayan rance ma Hawwa'u da Allah cewa shi ɗai an dalilin da ya sa, kuma in har ba su ci wannan itaciyar ba, lalle komi ta daɗe, to sai Allah ya hitar da su daga cikin aljanna. To kuma ita Hawwa'u ta ci wannan itaciyar, kuma ita kuma ta ɗaukan ma Annabi Adamu shi ma ta bashi shi ma ya ci. To ana haka, fatanawalat shajara, nan za mu tashi ko? Na'am. Akhadhat thalatha habbatin, sai ita Hawwa'u ta ɗauki wannan itace, ɗayan itaciyar, sai ta ɗauki ƙwara uku. Akalat wahidatan, ta ci ɗaya daga cikin su, filhini, nan take. Sannan wadda khadat wahidatan li nafsiha, kuma ta aje guda don kanta zuwa anjima. Sannan kuma wadda khadat wahidatan li zawjiha, sai ta aje ma mijinta, shine Annabi Adamu, shi ma ta aje mai guda. Fa ata Adamu, sai Annabi Adamu ya zo, fa akala habbatan, sai ya ci wannan itaciyar da Allah ya hane shi. Ita ga ta ci itaciyar nan, komai bai same ta ba, lahiya lau. To amma shi Annabi Adamu yana cin wannan itaciyar, fadarat anhuma malabisahuma kullun. Annabi Adamu na ci, shikenan tufahin su kawai sai sun ka tashi gaba ɗaya, sun karbu da jikinsu. Nan take sun ka dawo tsirara kawai, kayan su sun ka tashi daga jikinsu. To daga nan fa baka Adamu, sai Annabi Adamu ya kama kuka saboda ganin ya saba ma Allah a bisa ga umarnin da ya yi mishi. Wasaha fi aradil jannati, Annabi Adamu ya kama kururuwa a cikin ƙasashe na aljanna. In yayi kuwannan ko ina bai nan bai nan, yana ta kuwa, yana ta kuka akan wannan sabon da ya yi ma Allah. Hatta akhazahul mala'ika, har sai da mala'iku sun karɓe shi, shi Annabi Adamu.
Qala Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Adamu malaka. Allah ya tambayi annabi Adamu ya ce, shin ya kai Adamu, shin me yadda me ka halal kana ta kuka kana ta ihu? Qala innahu akala shajara, ya ce ai fa an samu matsala don shi ya ci itaciyar nan. Alam an hakuma an tilkuma shajara, sai Allah ya ce, ah to ba na hane ku da kai da Hawwa'u, ba na hane ku daga cikin wannan itaciyar ba? Qala, sai annabi Adamu ya ce, a adatni Hawwa'u, to ni ko wallahi Hawwa'u ta bani, ina zanne na ta kawo mai ita ta ci. Kaga ya kai ta ƙara ita ma kenan yanzu. To da ya ce ma Allah haka nan, shikenan sai Allah ya koma ita kuma inda Hawwa'u. Fa qala li Hawwa'u malaki, sai Allah ya ce ma Hawwa'u, to ke Hawwa'u bi kai ki halal bisa kin ga ce wannan itaciyar? Qalat, sai ita kuma Hawwa'u ta ce, nasahani Iblis, to ni ma shedan ya zo ya min nasiha, wa aqsama bismika, kuma ya zo ya rance min da sunanka, wala ahad yaqdiru an yaqsima bismika kadiban, kuma ita tana ganin babu wani wanda ka iya zuwa ya rance da sunan Allah wai kuma bisa ga ƙarya. To saboda haka annabi Iblis na rance mata, sai ta ɗauka cewa to lallai ko gaskiya ya kai, saboda ita bata yi zaton akwai wani cikin talitta Allah wanda ka iya zuwa ya sharara rantsuwa bisa ga ƙarya ba. Faƙala, sai Allah ya ce, mali Iblis wali dukhulul janna. A'a, to shi shedan muka shiga aljanna ba na kore shi daga aljanna ba, ya an kai har ya zo shiga aljanna kuma? Ƙala, sai shi Iblis sai ya ce, adkhalatni alhayya, sai shedan ya ce, to ni kuma macija ta shigo da ni. Kaga kenan yanzu kowa dai an ka kamo tasha ta shi ma sai ya dora wani laifi, saboda kowa na tsoron Allah, kowa na tsoron irin sakamakon da zai biyo baya tunda an saba ma Allah. Ya ce to ni ma wallahi macijiyar nan ta shigo da ni, kuma kun sa an ce macijiyar nan wata halitta ce mai tsananin kyau da kafin ta yi wannan lahin, kuma ƙafafu huɗu gare ta cikin aljanna, kuma cikin aljanna take. To ita ma duk sanadiyyar wanga lahin ne duk Allah ya sauko da mu ƙasa da mu da su gabaki ɗaya. To da an kai haka nan, fa uhbidu jami'an, sai Allah ya saukar da su, sai an ka saukar da su gabaki ɗaya, shine Adamu wa Hawwa'u wa Iblis wal Hayya, da annabi Adamu da ita Hawwa'u din da shi shedan din da ita macijiyar, duk su huɗu gaba ɗaya sai Allah ya saukar da su daga cikin aljanna, Allah ya kawo su, an ka saukar da su cikin duniya. Ba'duhum aduwwun li ba'd, kuma daga sannan Allah ya ce to sashen su za su zama, zai zama maki ga sashi. To saboda haka zaka ganin kaga daga mutum ya ga maciji fa, kaga ai sai gudu, an ga maki, shi ma maciji ya ga mutane gudu ya kai, don shi ma ya ga masu kashe shi. To kaga wai asalin ƙiyayyar na tsakanin mutane da maciji kaga ne tana tun can cikin aljanna da an ka tun hanyar faɗo. Haka nan shi ma shedan kaga Allah ya ce maƙiyin mu ne, kuma mu ma mu riƙe shi maƙi. To shi yasa ma'ana kenan kaga ana iya ɗaukar cewa kenan wancan lafazin na wancan ayat da Allah ya ce wa qulna habidu ba'dukum li ba'din adun, to kenan ba wai ma tsakanin su wasu wasu ɗayan annabi Adamu ba, a'a, Allah dai ya saukar da ku su ne ce ku sauko, sashen ku yana maki ga sashe, ma'ana da ku mutane, a shi annabi Adamu da Hawwa'u da kuma zuri'a tai da kuma shedan da kuma maciji, to ku zo kuma haka za ku tabbata cikin duniya, kowane ku maki ne ga sashi, ga ɗan uwan shi har illa masha Allah. Shi yasa za ka ga duk inda mutane suke babu yadda aka ga mutane a daga an ga maciji to an ga babban maki, an ga babban abin kashi. Ba ka taɓa ganin ana shiri tsakanin mutane da maciji ko kuma tsakanin mutane da shedan. To kaga inda asalin ƙiyayya ta faru. To fa nazala Adamu bil Hindi, sai annabi Adamu ya sauka a ƙasar Hindi, ma'ana a ƙasar Indiya. Ƙasar Indiya ita aka ce mu Hindi da. To can ƙasar Indiya Allah ya saukar da annabi Adamu daga aljanna. Haka kuma wa Hawwa'u bi Jidda, ita kuma Hawwa'u sai Allah ya saukar da ita a garin Jidda. Kaga Jidda ai mun san ta tana nan cikin ƙasar Saudiya ko? Duk masu tahiya, mahiyan masu tahiya haji ko mura, kaga ai Jidda aka sauka. To wannan ƙasar ta Jidda can Allah ya saukar da ita Hawwa'u. Ka ko ga akwai nisa ba ko ɗan kaɗan ba tsakanin su da shi da ita. Sannan wa Iblis bil Ailata, sai Allah ya saukar da shedan shi kuma a wani wuri da aka ce ma Ailata. Wal hayya, ita kuma macijiya, bi Asbahan, sai Allah ya saukar da ita a wani wuri da aka ce ma Asbahan.
To fastahya Adamu salasata mi'ati sanatin. To saboda wanga laihin da Annabi Adamu yayi, kuma har gashi Allah ya sauko da shi duniya. Daga nan Annabi Adamu sai ya kama jin kunya Allah. Sai da ya shekara 300 yana jin kunya Allah. La yarfa'u ra'sahu ila samai. Bai ma iya daga kai ne ya kalli sama saboda tsananin kunya Allah da yake ji. To di ba ka gani. Ka san shekara Annabi Adamu shekara ta 960 cikin duniya ka hanyar su. To amma di ba ka gani, sai da ya share shekara 300 yana jin kunya Allah, bai iya daga kai ne ya kalli sama saboda kunya Allah. Ba wai don Allah saman can da yake ba, saboda dai daga sama an ka sauko da su, tunda aljanna tana sama. To saboda haka ka diba ka gani, ashe ku kaga yanzu wani saba ma Allah zai yi, ya gama barna ta da ya gama komi, sannan kuma ya dawo kamar Allah, Allah ya biya buƙata ta, Allah ya bashi kuɗi ya mai kaza. Shi ba ma kunya zai ji ba, balle har ma wai ya kasa roƙon Allah wasu abubuwa na biyan buƙatar rayuwa ta. Nan take mu yanzu Allah kaga sai mu ce Allah ya gaje mu. Nan take mutum zai sabo kuma ya zo ya ci gaba da roƙon Allah. To ka diba ga Annabi Adam shekara 300 ya share yana jin kunya Allah, kuma ba kunya ɗaya ba, huwa yabki li hadhihi al-mukhalafa, kuma yana ta kuka shekara 300 yana kuka saboda wanga saɓani, saboda wanga saɓon da ya aikata na cin wannan itaciyar da Allah ya hane shi. To daga nan fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adamu sai ya karɓi wasu kalmomi min rabbihi, daga ubangijin shi. Alhama Allahu Adam kalimatin akhazaha minhu jalla jalaluhu. Sai Allah ya cusa ma Annabi Adamu wasu kalmomi waɗanda suke Annabi Adamu ya karɓo su ne daga Allah jalla jalaluhu. To da ya karɓo waɗannan, da Allah ya tashi karɓar tuban shi, sai Allah ya cusa mai ga abin da zai yi, ga addu'ar da zai yi wadda Allah zai karɓar tuban shi ya gafarta mishi. To sai ya karɓe ta, sannan sai ya ci gaba da sai karanta wannan addu'a ta fata ba alaihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓi tuban shi. To alkalimatu qila, waɗannan kalmomin da Annabi Adamu ya Allah ya cusa mai an ce su ne rabbana zalamna anfusana. Kaga wasu malamai sun ce to waɗannan kalmomin su ne Allah ya cusa mai Annabi Adamu sai ya yi su, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai karanta wannan addu'a sai Allah ya karɓi tuban shi. Fada abiha, sai Annabi Adamu yayi addu'a da wannan addu'at, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tuban shi. Qabila taubatahu, sai Allah ya karɓi tuban Annabi Adamu. Innahu huwa tawwabur rahim. Innahu, haƙiƙa shi Allah, huwa tawwab, shi an mai yawan karɓar tuba ala ibadihi, akan bayan shi, kuma arrahimu, kuma mai jin kai bihim, da su bayan nan nashi. To Adamu, Annabi Adamu talaka kalimatin minallahi tabaraka wa ta'ala, ya karɓi kalmomi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa taba biha, kuma ya biɗi tuba da waɗannan kalmomin, wa qabila Allahu tawbatahu, kuma Allah ya karɓi wannan tuban nashi. Wa Iblis, shi ko shaidan, kaga shi ma ai duk tare sun kai laifi, ya ma hishi laifi. To shi kuma shaidan da ya tashi biɗar tuba ga Allah, shi bai roƙi Allah ba ya bashi abin da zai tuban da shi, bai bi izini ba. Kawai rakkaba kalimatin min indi nafsihi, kawai sai ya tsara kalmomi ya jejjera su, kawai sai ta karanta su matsayin wai su kalmomin da zai bi da tuba ga Allah da waɗannan kalmomin nashi da ya kirkira da kai ne. Wata ba biha, kuma sai ya tuba da wannan kalmomin da ya kera. Walam yastajib lahu, shikenan ba shikenan, walam yustajib lahu, ba a karɓa mishi ba, shikenan Allah bai gafarta mishi ba, shi shedan kenan. La'annahu laysa indahu iznun, saboda shi bai da izini. Kawai maimakon ya bi izinin Allah, sai shi ma Allah ya cusa mai ko Allah ya bashi abin da addu'ar da zai yi ya bi tuba, ya bi gafara ga Allah, sai ya kiya, sai ga ai shi ya san abin da ya kamata yi. Kawai sai ya zo ya azana shi kalmomi ya addu'a sai kuma sai Allah ya ki karɓa addu'ar tashi saboda rashin izini. To Shehu ya ce to nan haza sirru talaqil izn min al mashayikh, nan sirri ne na karɓar izini min al mashayikh, daga shehannai, tun daga nan an ka samu wannan izinin. To shi yasa a cikin ɗariƙu na shehannai ga baki ɗaya tun farkon su Har zuwa ƙarshe, har zuwa wagga ɗariƙa ta ƙarshe da muke ciki ta ɗariƙar Tijjaniya, ko wace ɗariƙa idan mutum zai karɓar ta, to sai ya tahi an laƙana mai ita, sai ya samu izini ga shi wannan shehin mai wannan ɗariƙar. To saboda haka ashe ba don komai ba, don a samu wannan sirrin na samun izini. Yanzu kamar shi yasa ɗariƙar Tijjaniya aka cewa tana da izini guda biyu ta ɗariƙar Tijjaniya, saboda wasu za su dibi cewa to ai abin da aka yi cikin ɗariƙar nan ta Tijjaniya istighfari ne, sai salati, sai halala. To istighfari ai Allah ya riga ya ce mutane su yi, kowa ya istighfari, wastaghfirullah, Allah ya ce haka wuri daban-daban. Wani wuri ma Allah ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. To ashe ko istighfari umurni ne wanda kawai Allah ya riga ya umurni ai. Salati ma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka nan kuma haylala ma Allah ya yi ta faɗi wazkurullah wazkurullah wurare daban-daban cikin Qur'ani. To saboda haka wasu sai su ga cewa to ai shikenan, ai muna shikenan kowa ma na iya ba da ma ɗariƙa ba ma yanta ba kai ba da ita ma kowa na iya ba da ita. To kaga wanga izini ne ami na kowa da kowa, duk musulmi kaf. To amma in an ka dawo ga magana ta izini khasi na ɗariƙar Tijjaniya, to shi kan sai an biɗi izini daga shi mai ɗariƙar nan ko daga wanda adda izinin lakana ɗariƙar nan ta Tijjaniya misali. Saboda shi izinin shi ko an samo shi ne daga manzon Allah hasatan, wanda ke bantaccen izini ne wanda manzon Allah ya ba su, wanda manzon Allah ya yi ma Shehu Tijjani, shi kuma Shehu Tijjani ya yi ma sauran muridan shi da halifofin shi gaba ɗaya da muƙaddaman shi, shine aka yi ta gudanarwa har zuwa yau. Saboda haka wanda zai zuwa ya yi istighfari 100, salati 100, halila 100, to shi wannan yayin shi ne bisa karan kanshi, yana iya samun ladar shi ta yin wa'annan ayyukan. Amma sirrin da za a samu cikin yi nai bisa ga izinin da manzon Allah ya sake ba su a hasatan keɓe don a samu wata falala, to in mutum bai anshi wannan izinin ba daga wanda adda wannan izinin cikakke ba, to ko da yayi ba zai samu irin waccan falalar ba. To shi yasa ko da yaushe aka kira, ko da mutum na ƙoƙarin zuwa ana wazifa da shi amma bai karɓa ba, to ya sani akwai sauran aiki gare shi har yanzu dai ya ƙoƙari ya ansa. Don bai ansa ba, in ba a laƙana mai ita ba, har yanzu falalar nan da aka biɗa a samu to ba zai same ta cikakka ba, sai dai dan samu wata ƴar falala gwargwado ta aikin nashi in yayi shi saboda Allah. To kuma wanga ashe ga inda ainihin tun inda sirrin ya samu asali kenan. To shine Adamu allazi talaqa min rabbihi kalimatin, shi annabi Adamu wanda ya karɓi kalmomi daga ubangijin shi, to taballahu alaihi, shikenan sai Allah ya karɓi tuban shi, sai Allah ya gafarta mishi. Wa Iblis, shi ko shedan, allazi taba bi kalimatin akhazaha min indi nafsihi, wanda shi ko ya tuba da wasu kalmomi waɗanda shi ya ƙirƙiro abu ne daga kai ne, yadda ai shi ma yana iya ƙera nashi a kalmomi na tuba zuwa ga Allah, to lam yuqbal tawbatu, shi ko sai ba a karɓi tuban shi ba, saboda shi ya ƙirƙiro nashi bai samu izini ba. Fal hada, saboda wannan ne saral mashayikh, shi hanne sun ka zamo yasta'miluna al-izna fi kulli shay'in, suna unhwani da izini a cikin kowane irin abu. Duk wasu azkarai ko wasu aurare ko wani aiki na ibada da shehannai za su yi, za ka ga ba su zuwa su ɗan yi shi kai tsaye ba tare da biɗar izini ba. In suna da izini, to wani ma in ya biɗa gare su, su ma sai su ba shi a bisa ga wannan izinin nasu. In ko suna son yin wani abu wanda ba su da izini akan shi, to ba su zuwa kawai su haɗa ma wannan abin su kama yi ne, sai sun nemi izini ga wanda adda wannan izinin. To don mi? Don a samu sirrin ya sauka. In ba haka nan ba, sai mutum ya daɗe yana ta karance karance, yana ta aurade, yana ta wuridi, amma babu ijaba saboda babu izini. To saboda haka ashe izinin nan shi an mahi muhimmanci ga dukkan ayyukan. Wasirru yasri ma al izin, shi ko sirri yana gudana ne tare da izini. Duk abin da zaka aikatawa in dai babu izini, to wallahi ka sani akwai matsala, abun nan ba yi zai yi ba. Yanzu ko waya ta ɗauka na ba mutum, to don na ba mutum ita ya riƙe, to in dai ban bashi izini ba fa bai iya aiki da tunda in ban bashi password ba wanda zai sa waya buɗe ta har yayi amfani da ita, to ko yayi base ko ya so yayi amfani da ita, amfanin bai yi ba. Ko kuma yanzu misali a ce mutum shi ba gwamnati yake ba, sai dai ya ga kai, na ga shi ya ga gaskiya ana buƙatar titi, shi ya ga bari ɗaya tunda dai mai kuɗi ne, bari yanzu in buga titi shi ya ga mai kyau, kuma sai ya ƙi zuwa ya biɗi izinin gwamnati. To ba aikin ƙwarai ne zai yi ba. Amma in ya zo ya yi aikin nan, duk da yake aikin ƙwarai ne, in bai samu izini daga hukuma ba, To sai kaga an zo ana ma iya zuwa har kama shi a kulle shi. Saboda mi? Wai wacce ya zo ya aiki babu izini. To ba aikin ƙwarai ne ba? Ashe ko aikin ƙwarai din yana buƙatar izini don a samu sirri ne ya gudana. To ballantana ayyuka na Allah, su ma haka nan suke. Hatta Rasul sallallahu alaihi wasallam, Shehu ya ce kai hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam talaqqal Qur'an min Jibril. Manzon Allah fa yana karɓar Alqur'ani ne daga mala'ika Jibrilu, amma kuma wa huwa aqrabu ila Allah min Jibril. Amma kuma ai mun san shi an mahi kusanci da Allah bisa ga Jibril. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mala'ika Jibrilu samun kusanci da Allah, ya yi shi zama kusa da Allah. Amma saboda Allah ya gwada mana muhimmancin samun izini, duk Qur'anin gabaki ɗayan Allah zai saka manzon Allah shi, to sai dai ya aiko mala'ika Jibrilu, shi kuma mala'ika Jibrilu ya zo ya saka ya kawo manzon Allah shi. To kaga wannan ai inda Allah ya ga dama sai ya ki sa mala'ika Jibrilu gaba ɗaya ya zama matsayin tsani a tsakaninsu, sai ya kawai Allah ya rinka sakan manzon Allah kai tsaye. Amma don Allah ya gwada mana muhimmancin haka nan, sai Allah ya rinka aiko mala'ika Jibrilu yana kawo manzon Allah. Walakin ahabba talaqi, sai dai kawai shi ne manzon Allah ya so wannan samun a karɓan ne. Wada'iyan ilallahi bi iznihi, kuma shi manzon Allah, Allah ya ce muna wada'iyan ilallahi bi iznihi, kuma mai kira ne zuwa ga Allah amma bi iznihi, da izinin shi Allah manzon Allah ka kira zuwa ga Allah. Saboda haka ashe kira ma zuwa ga Allah, mutum ya tahi ya kama ya faɗa ya rinƙa yi, ko ya kama wa'azi, ko ya kama tafsiri, ko ya kama dai kira zuwa ga Allah kuma ba tare da kowane irin izini ba, to shi ma ba ƙaramin haɗari ne ba. Saboda yana iya yiwuwa, ba ma yana iya yiwuwa ba, babban haɗari ne. Saboda duk sanda ka faɗa ma wannan aikin, to daga sannan muƙamin ka fa ya koma kai mai faɗa ma mutane abin da Allah ka nuhi, abin da Allah ka so, abin da Allah bai so. To kaga in kai ma ka tafi kai kuskure fa, kuma baka da izini, Allah bai ma izini ba, kaga baka da mahita ga Allah. To shi yasa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce yana kira zuwa ga Allah amma kuma da izinin Allah ya kira zuwa ga Allah. To shi yasa bidan mutanen Allah wajibi ne, saboda irin wannan izinin ba a samu ne in ba ga bayan Allah ba. Su bayan Allah waliyai, su gare su aka samu ire-iren wanga izinin, har in mutum zai kira zuwa ga Allah sai ya kiran nan kuma bisa ga izini na Allah. Saboda kaga ai to ina za kana kai su Allah ya baka izini ga zahiri? Kaga babu shi. Amma in ka samu mutanen Allah waliyai bayan Allah manya, to su za su yi ma izini, saboda su an makusantan Allah. In sun kai ma izini, to ka samu izini daga Allah kenan. To saboda haka ashe wannan ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Adamu akala hadhihi shajara, shi Annabi Adamu ya ci wannan itaciya. Wa akalu shajara suratuhu suratu ma'asiyatin, amma cin wannan itaciyar da Annabi Adamu yayi, surar cin wannan itaciyar da zahiri sura ce ta yin sabo, kamar ya aikata sabo kenan ko, tunda yayi abin da Allah ya ce kai yayi. Wa fil haqiqa, amma a cikin haqiqa huwa da'atun fi haqqi Adam. Amma a cikin haƙiƙa, in ji Shehu, ya ce to wannan da'a ce a cikin haƙƙin Annabi Adam, ba fa laihi ne ba ga haƙiƙa, amma ga zahiri kuma za a ga cewa kamar ya aikata zunubi, kamar ya aikata sabo. Haka za isyanul khawas. A Shehu ya ce to haka nan sabo na manya-manyan khasawa, manya-manyan makusantan Allah, wasu manya-manyan makusanta daga cikin bayan Allah, haka nan sabon su yake. Zahiruhu ma'asiyatun, zaka ga aikin su na zahiri ya zo kamar sabo ne, amma wa baɗinuhu da'atun, amma can ga baɗinin shi da'a ne. To babu masu kaiwa har ga irin waɗannan muƙamin wanda za a cewa aikin su ma na zahiri ya zama kamar sabo ne, amma ga baɗini kuma da'a ne, in ba hu manya-manyan makusantan Allah ba, sai waɗanda ka iya fana'i a cikin halar Allah 100%. To wanda duk yayi fana'i muƙami ne ko kuma tahiya ta a cikin Allah ta kai ya kai ga yau bai ganin komi, bai ganin kowa, bai ganin kai ne in ba Allah ba, to shi ɗaya ne aiki ne, ko da ka gane shi zahiri kamar sabo ne, amma can gaba da ni ba sabo ne ba, daidai ne. Saboda misali ga Hadiru wanda Allah ya tura Annabi Musa wurin shi, ai gashi an ga irin ayyukan da Hadiru ya aikata, amma kuma ayyukan nan ga su kamar na sabo, kamar na ba daidai ba, amma kuma daga ƙarshe sai Allah ya ce kuma bai hoye sabo, bai hoye laifi ba. Saboda shi Haliru tun na ɗauke da Annabi Isa Ya ce ma Annabi Isa, to ina ganin baka ho iya zama da ni, saboda kai kaga kai shari'a kawai ka sani, baka san kuma ga ayi wani abu da ya sa shari'a ne. Ni kuma tahiyya ta ba haka nan take ba. Yace a insha Allah, ai in Allah ya so ina iya. Kaga sun ka kama tahiya, sai sun ka tahiya suna son su shiga ruwa su tsallaka. Sun ka samu masu jirgi sun ka roƙe su, don ma an san shi Haliru, sai sun ka roƙa ba su da kuɗi, suna so a taimaka musu a wuce a tsallakar da su ruwa. Sai sun ka ce, masu jirgi sun ka ce bismillah, ai mu tahi. To kaga sun ka shiga jirgi, an shiga an fara ta yaƙi nan, sai dai kawai Haliru kawai ya samu ɗan gatari ne kawai ya kama saran jirgi, ya kama saran jirgi har jirgi ya bule, ruwa sun kama shigowa cikin jirgi. A'a, to kaga Annabi Isa shi kan ya ga yaushe mutane za su taimakon mu, ba ko biyan su ba mu yi ba, kuma ka zo kana shirin bata musu jirgi. Ya ce haba Haliru, ya za a yi ka kwashe jirgi? Halin sun haka duk mutane ce kowa ya nuce duk a mutu gaba ɗaya. Ya ce to kaga ni ko na hana baka iya hankuri da ni ko? Kaga sai ya tuno alƙawarin da an kai tun baya. To shi kenan sun ka isa. Abun akwai ban mamaki gare shi. Yanzu kamar kai ne yanzu dai kana son ka tafi misali a kiyasta, kana son ka tafi Gusau, sai ka tafi tasha ka ce musu da Allah su taimaka ma baka da kuɗi. Shi kenan sai su ce to shi kenan babu laifi, tunda an san ka, an san malami kake misali. Sai da ka bari an shiga mota har an dan an kai dange, ana cikin gudu cikin daji, kawai ashe ka ɓoye duci cikin riga, kawai sai ka ɗauko duci kawai ka kawo ban gilas, ka fashe gilas guda. To kai kana ganin mutanen suna ƙyale ka. To kaga ashe abu ne bai wanda yake ba a saba ganin haka nan ba. Kuma sun ka tahi, bayan sun sauka sai kawai sun kaga yaro lahiya lau, kawai bai da matsalar komai, yaron gana wasa ce kawai lahiya lau. Haka kawai Haliru ya kama yaro ya kashe. Ya ce a'a, to kai Haliru, ya za a yi ka kama rai bai yi malahin komai ba ka kashe shi, kuma ma ɗan yaro? Ya ce ka gani na haɗa ma baka iya hankulin ta yadda. Kuma abin da zai baka maki wa duk cikin kisan nan babu inda ka ji an ce gashi mutanen nan ko uwayen yaron nan sun zo sun ce ba su yadda ba, ko sun tara wata rigima. To shikenan an ka ci gaba da kuma sun ka tafi wani gari, da sun ka sauka gari sun ka biɗi mutanen garin nan su ba su abinci, sun ka ƙi ba su, su ba su masauki, sun ka ƙi ba su. Shikenan sai suna cikin taya kawai sai dai cikin garin kuma sai Haliru sai ya ga wata gina tana shirin faɗuwa. A shikenan kawai sai ya tsaya kawai an ka an ga dola ka da kayan gina kawai ya ajiye, ce kawai kama gyaran gina. Ya ce haba Haliru, ya za a yi mutanen da mun ka roƙi su ba mu abinci sun ka hana mana, kawai ka ga gina tana shirin faɗuwa ka ce za ka taimaka musu, har da wani gina musu gina. To ga ko babu komai dai yanzu, duk wanda ya zo ga gina tana shirin faɗuwa kawai ya kama gina ta, masu ita ai ba su ƙyale shi ko tun da dai ba su yake ce musu ita ba. To gani ba haka ga ayyuka kaga duk sun saba ma shari'a, sun saba ma aiki na hankali. Amma kuma gashi duk daga ƙarshe Annabi Haliru ce Annabi Isa wa ma fa'altuhu an amri, ni fa ba da gangan wai bisa ga nawa ra'ayi na aikata waɗanga abubuwa ba. A'a, ma'ana yana samun wani kenan wani umarni na baɗini wanda da shi yaka aikata waɗanga abubuwan. To kaga saboda na Allah ne cikakke, to shi yasa ya aikata wasu abubuwa ga zahiri ana ganin kamar kuskure ne, amma ga baɗini sun ka zo sun ka zama ba kuskure yayi ba, daidai yake. Kuma da ƙarshe yayi ma Annabi Musa bayanin komai ga abin da yasa aikata shi. Sannan ko bancin haka nan, ko ba ga ma misali irin waɗannan manya-manyan bayan Allah ba, waɗanda su ga baki ɗaya sun yi fana'i cikin Allah ba, rayuwarsu da tunaninsu da jinsu da ganinsu komi nasu ya ƙare cikin Allah, ba su jin komi, ba su ganin komi in ba Allah ba. To ko ba irinsu ba, ko wajen mu dai ire-iren mu ya ku bayi, misali abin da Maulana Shehu Ibrahim ya ce cikin Ruhul Adab ko ya ce yana cewa wa ma'asiyatun turisu zillan khairu, a wa da'atun turisu kibran sharru, wa ma'asiyatun turisu zillan khairu. Yace aiki na ƙwarai wanda idan mutum ya yi shi na da'a, wanda amma yana gadar da shi girman kai, sai ya kama girman kai yana ganin cewa ai yanzu kan akwai wanda ya kai ni zama na Allah, saboda ni gani kullum sai na yi kiyamul laili, kullum sai na yi istighfari, kullum sai na yi sadaka. Wanda ka wannan irin aiki na ƙwarai amma sai ya zo ya kama girman kai yana ganin cewa shi fa yanzu ya zama wani na Allah, shi bawa ma na Allah kamata. To wannan sharri ne. Ashe aikin na ƙwarai bai zama mun shi mai aikata wannan aikin alheri ba, ya zama mishi sharri, saboda me? Ya gadar mishi wasu munanan abubuwa waɗanda za su sa ya yi hasarar duk aikin da ya na ƙwarai. Haka kuma Shehu ya ce ma'asiyatun, shi kuma zunubi ko kuma kuskure ko sako wanda ka gadar da mutum kaskantar da kai, khairu, ya ce wannan alheri ne. In Allah ya sa mutum yana aikata wani sako, Amma saɓon nan duk sanda ya yi shi sai ya yi baƙin ciki, ya zo ya yi ta nadama, ya zo ya yi ta istighfari, ya yi ta tuba ga Allah saboda wannan saɓon da ya ga aikata ma Allah. To wannan saɓon da ya aikata shi wannan, to shi ko ya zama mai alheri, saboda kila sanadiyar saɓon nan guda da ya yi, kila sai ya zo ya kwana yana ta istighfari, ko ya ta tuba, ya ta salati, ya ta abubuwa dai na biɗa cewa Allah ya gafarta mai, kuma ya ta kaskantar da kai da yana ganin cewa shi kam yanzu lalle in ba Allah ya agaje shi ba, kila ko ya mutu ta yi. Kaga bai ga girman kai ne ba, yana ganin shi yanzu kaskantacce ne ma ga Allah. To ashe irin wannan sako da zai ga mutum a komawa ga Allah, to wannan kam ya zama ma mutum alheri. To shine Shehu ya yi muna bayani a nan. To Shehu ya ce Adamu fi baɗin al'amri, abin da a haƙiƙanin lamari cikin baɗinin al'amarin na ƙadiyar da ta faru da shi Annabi Adamu ɗin, Shehu ya ce to na jahul haqqu tabaraka wa ta'ala. Allah fa tun kafin a yi kowane tajallin, tun kafin a yi wayan abubuwan na shaidan ɗin ya zo har yi wasu har ya ce har su ci itaciyar, to Allah sai da ya gana da Annabi Adamu. Allah ya gana da Annabi Adamu, wa qala lahu, ya ce ma Annabi Adamu: ana khalaqtul jannata wan nar, ni na talicci aljanna kuma na talicci wuta. Wa wa'adtuhuma bi anni amla'uhuma, kuma na yi musu alƙawarin cewa sai na cika su, sai na cika aljanna kuma sai na cika wuta. Wala yumkinu hadha illa idza khalaqtu khalqan, amma wannan bai yiwa sai idan na talicci wata talitta. Wa akhrajtu min sulbi zurriyatin, wa akhrajtu min sulbihi zurriyatan, kuma in hitar da, kuma na hitar da zuriya daga tsatson shi wannan talittar da zan talitta. To wannan talittar fihim mudi'un, daga cikin su akwai mai yi Allah da'a, wanda shi wannan mai yi Allah da'a yazhabu ila aljanna, to shi kan zai tafi zuwa aljanna. Wa asin, kuma cikin su akwai mai sabo, wanda shi kuma yazhabu ila nar, shi ko zai tafi zuwa wuta. Wa kallaftul mala'ikata famtana'u wal hurul ini. Allah kuma ya ce na kallafa wa mala'iku, famtana'u, sai sun ka hannu. Ma'ana Allah ya so ya dora musu wannan nauyin, sun ka kasa. Wal hurul ini, su ma hurul ini sun ka kasa. Shine Allah ya ce inna aradna al mala'ika, inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan. Shine Allah ya ce haƙiƙa mun gitto da amana ala samawati, akan sammai, wal ardi, da kuma ƙasa, da kuma ƙasai, wal jibal, da kuma duwatsu. Kaga wa'in dai ai duk sun hi ɗan adam girma, sun hi shi komi in dai wajen girma ne ko ƙarfi. Fa abaina an yahmilnaha, amma sai sun kaki su ɗauki wannan amanar ta Allah, in ji Allah. Wa ashfaqna minha, kuma sun kaji tsoro daga gare ta, sun kaga kai ina mu ina ɗaukar wagga amana ta Allah. Amma wa hamala hal insan, amma shi kan adam sai ɗauki wannan amanar. Kaga kenan ashe shi asirrin, saboda wannan adam shi ya ɗauki wannan amanar, to shi yasa wanga tajallin ya bayyano ta ƙarƙashin shi. Qala Adam, sai Annabi Adamu ya ce idza kana fi hadha ridaka, ya ce to lalle kam idan akwai yarda Allah fi hadha, cikin wanga aikin da zan yi na cin wanga itace duk da ka hana, to fa ana amtasiluhu, lalle kan ni zan bi umarninka, zan ci. Kaga kenan ashe gaba ni dai da sani ne an kai. Qala, sai Allah ya ce ma Annabi Adam, sai azharu annaka khalaftani wa asaitani. Yace zan bayyanar da cewa kai khalaftani, ka saba mini, wa asaitani, kuma ka dai saba mini. Amma da mukhalafa da isyani suna da bambanci, saboda abin da an khalafa, wanda an ka ce khalafa Allah, mutum ya saba ma Allah, wanda Allah zai cewa ayi kaza sai ce bi. Kamar yanzu mutum a ce yayi ya hidda zakka, sai ya ce bai hidda zakka. Ko a ce mutum ya yi azumi ya ce bai yi, ko sallah ya ce bai yi. Kaga wanga umarni ne Allah ya ce yi kaza, sai ka ce, sai ka kiya. Kaga ka halafta Allah, ka saba ma Allah. Amma shi kuma isyani na sako, shi kuma abu ne wanda za a cewa kakka yi kaza, kakka yi kaza, sai kai. Kamar mutum ya ce ya zina ko ya sha giya ko ya sata ko mi. To su kuma wannan shi isyanin, shi awon ga sabo. Ba irin waɗancan ayyukan da an ka ce yi ka ce ba ka yi ba, a wanga an ce kakkai sai ka zo ka yi. Ƙala, sai Allah ya ce in kana fihi, sai Annabi Adamu ya ce in kana fihi ridaka fala ubali. To lalle ni kam in dai wanga aiki da zan aikatawa akwai yardarka a cikin shi, ni kam ban ma damuwa, lahiya lo zan yi. Fali haza khalafa zahiran. To.
To shi yasa ga zahiri an kaga Annabi Adamu ya saba, amma wa huwa mudi'un haqiqatan, amma shi ga haqiqa fa mai da'a ne ga Allah, saboda can gaba da ni Allah ya faɗa mai kuma Allah ya umarce shi. Qala Ibn al-Arabi al-Hatimi, Ibn al-Arabi al-Hatimi wani babban wali ne manya, ɗaya daga cikin manya-manyan waliyan nan guda biyar ulul hazmi, wanda Shehu Ibrahim ya kawo su cikin ya aka ce mai Kanzul Awliya, a inda yake cewa as'aluka Allahumma an tursini khilafata, tun daga dai khilafata Adam wa khilafata Suleiman, Dawud da Suleiman bin Dawud, wa khilafata Zulqarnain, wa khilafatal Jilani ko wa Shazali wal Marsi wal Hatimi. To wanga shi Ibn al-Arabi al-Hatimi din shi ya ce, shi yayi wagga magana, yana daga cikin manyan manyan waliyai. Shi Ibn al-Arabi abin da ya ce, lamma akala Adamu shajarata, yayin da Annabi Adamu ya ci wannan itaciyat, nazala ila al-ardi, to ya sauko zuwa ga duniya. Wa kana khalifatan anillahi fil ardi, sai ya kasance, sai ya zama halifan Allah a cikin duniya. Kaga sanda yana cikin aljanna bai samu wannan mukami ba, sai bayan da ya sauko duniya sannan ya samu wannan mukami, ya zama halifan Allah a cikin duniya. To daga nan wasara abal li jami'il anbiya. Ibn al-Arabi sai ya ce daga nan sai Annabi Adamu daga nan sai ya zama shi uba ga dukkanin annabawa gaba ɗaya, wal mursalina, kuma ga dukkanin manzanni gaba ɗaya, wal arifina, kuma shi a shugaba, shi a uba ga dukkanin arifai gaba ɗaya, wal auliya, kuma shi a shugaba ga dukkanin waliyai, shi a uba ga dukkanin waliyai gaba ki ɗaya, wal mu'minina, kuma shi a uban duk mu'minai gaba ki ɗaya, ila yawmil qiyamati, tun daga sannan har zuwa ran tashin kiyama, duk waɗanda ya zama shi a uban su kaf. Saboda haka Ibn Arabi ya ce wasara aban li sayyidil wujudi, to ba ma haka nan ba, ya zama shi a shugaban, shi abbaban shugaban talitta gabaki ɗai, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Ibn Arabi ya ce to law kuntu ana fi muhalli Adam, kai da dai a ce ni ne an muhallin Annabi Adamu lokacin nan, da a ce ni ne a can makin Annabi Adamu har sadda Allah ya ce ka a ce itacen nan da mi da mi, ya ce to wallahi la akaltu jami'a shajarati, kai ni fa da gaba ina cin itacen dukkan da ni ba ma dan ce shi Annabi Adamu shi dan ya kace dan iccen kwara guda ɗaya ci, ce to ni da duk iccen zan canyewa gaba ɗaya, wa akaltu uruqaha, kuma da na canye sayunta gaba ɗaya, ko su ban bari kullum. Kaga ko bai bari saboda to wanga irin babban alheri da zai bayyana ta dalilin wanga aikin da za a aikatawa, ai ko da daɗa yadda ma za a yi da yau shi ma ya wuce wuri. To kaga saboda wai hango sirrin da aka yi cikin wannan abu kenan. Kaga zahiri ana ganin kamar Annabi Adamu ya yi kuskure, ya yi ba daidai ba, amma gashi nan gaba ɗini fa sanadiyar wannan aikin da ya aikata ne wanda ana ganin kamar sabo ne. To sanadiyar shi ne fa duk an ka samu ko ɗaya a ce a tsaya ɗaya a ce sanadiyar shi ɗaya an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ɗaya bai isa ba, ai ko da haka ne ya kamata kawai a ce kawai an yi wannan aikin, tunda da shi kenan ba a samu zuhuri ba gaba ki ɗaya. Fa hadhihi al-ma'siya, wannan sabo, suratuhu suriyatun, wannan sabo, fa hadhihi al-ma'siyatu suriyatun, wanga sabon na sura ɗaya ne ga zahiri, amma walaysat isyanan haqiqatan, amma ga haqiqa ba sabo ne ba. Wa ilayhi yushiru al-Jili bi qawlihi, to da wanga kissan ne a Abdul Qadir Jilani yaka faɗin waɗanga baitocin, shi ma yayi waɗanga baitocin a dangane da ita wagga kissa ta Annabi Adam. Shi Sayyidi Abdul Qadir Jilani yana faɗi a cikin wata kissa tashi, yana cewa wali nuktatun gharran huna sa aquluha wa haqqul laha an tarwa'i hal masami'u. Yace wali nuktatun, ina da wata fa'ida nan wurin wadda zan faɗa muku ita, gharran wadda take fara, huna a nan akan wagga kissa ta Annabi Adamu, sa aquluha, ya ce to zan faɗe ta da sannu. Wa haqqul laha an tarwa'i hal masami'u, al masami'u kunnuwa, wa haqqun, to ya cancanta laha a gare su an tarwa'iha da su kiyaye ita wannan kissar da zan faɗi, ko kuma da su karkato ma ita wannan kissar ta da zan faɗi. Yace hiyal farqu ma bainal waliyyi wa fasiqun tanabbaha laha fal amru fihi bada'i'u. Yace hiyal farqu, shi ita wannan ita ce bambanci tsakanin ma bainal waliyyi, tsakanin abin da a tsakanin waliyyi wa fasiqun da kuma wanda a fasiki. Tanabbaha laha, ya ce ka falka laha ga ita wannan kissar, fal amru, kai yadda dai al'amarin yake, Fihi bada'i, ya ce yana da ban ƙayatarwa, yana da ban sha'awa al'amarin in ka kwantar da hankali ka fahimci yadda kissar take. Wa ma huwa illa annahu qabla waqihi yukhabbir qalbi billazi huwa waqi'u. Yace wa ma huwa, ba hakomi ba ne, illa annahu, sai dai cewa shi qabla waqihi, kahin aukuwar lamarin, yukhabbir, an bashi, yukhabbir qalbi, ya ce zuciyar shi tana, zuciyata tana bani labari, billazi huwa waqi'u, da abun nan da zai aukuwa. Wai tun kafin abun ya auku zuciyata ta riga ta ban labari, to ga fa abun da zai aukuwa, kamar ishara ga yadda Allah ya riga ya sanar da Annabi Adamu ga fa abun da zai aukuwa. Yace to fa ajnil ladzi yaqdihi fihi muraduha wa aini laha qabla al-fi'ali tadali'u. Yace fa ajnil ladzi yaqdihi, sai ni kasance ina taɗin allazi, wannan da ya qadihi, abun nan da yaka hukuntawa, fi muradiha, a cikin nuhinta, abun nan da Allah ka son a aikata, sai ni kasance wai ina aikata shi. Nan ya koma kamar shi ya yi fana'i cikin Annabi Adamu din, saboda haka yana magana ne kamar da harshen Annabi Adamu. Wa aini, ya ce idaniyata, laha, a gare ta, qabla al-fi'ali tudali'u, idaniyata tudali'u, tana mai yin da'a, qabla al-fi'ali, tun kahin aikatawa. Wa kuntu ara min hal iradata qablaha, ay qabla ma ara al-fi'la minni wal asiru mudawi. Na'am. To wa aini laha qabla al-fi'ali tudali'u, ya ce haka nan kuma idaniyata tudali'u, tana mai cinkayowa, laha, ga wannan abun, qabla al-fi'ali, tun kahin a aikata shi, tun kahin aikata shi. Wa kuntu ara min hal iradatu qabla ma, ya ce na kasance ina ganin al-iradatu, nuhin Allah, min ha, daga wannan aikin, qabla ma aral fi'la, tun kahin in ga aikin shi a aikata aikin aikace, tun kahin Annabi Adamu ya aikata aikin, to ni na ga ruhin Allah cikin aikata wannan aikin. Wal asiru, shi ko ribatacce wanda an ka ribace, mudawi'u, shi kan wannan mai yin da'a ne. Duk kowane bawa to ya isa ya kima ubangidan shi da'a. Idza kuntu fi amri shari'ati asiyan fa inni fi hukmi al-haqiqati da'i. Ce idza kuntu, idan na kasance, asiyan, mai yin sabo, fi amri shari'ati, a cikin al'amari na shari'a, idan an ka diba ga zahiri ga shari'a sai aka kamar na yi sabo, to fa inni fi hukmi al-haqiqati, to haqiqa ni a cikin hukunci na haqiqa, idan mun ka koma ga haqiqa, to niya da'i'u, ni mai da'a ne, mai ma biyayya nake ma, ba wai ma maganar laifi ba. Sa'alani alimun fil Hijaz, Shehu ya ce wani malami, nan Shehu Ibrahim ne ka ba da labari, ya ce wani malami ya tambaye ni fil Hijaz, a can garin Makka, ma ma'ana qauluhu tabaraka wa ta'ala, shin mi an ma'ana faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce fa asa Adamu rabbuhu fagawa, Annabi Adamu ya saba ma ubangijin shi, fagawa, sai ya halaka? To mi Allah ka nuhi da haka nan? Wannan malamin ya tambaye Shehu Ibrahim. Qultu lahu, sai Shehu ya ce mishi, sai ni ce mishi Adamu abdullahi tabaraka wa ta'ala, ai shi Annabi Adamu bawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hadha kalamullahi, ita ko wannan magana ce ta Allah. Allahu lahu an yaqula, shi Allah yana da dama ya ce asa Adamu wagawa, ya ce Annabi Adamu ya saba mai kuma ya halaka. Allah ya ga dama ya ce haka nan. Wa amma ana, amma ni kam, wa anta, da kai mi tambaya, fa nahnu abna'u Adam, mu ko ɗayan Annabi Adamu muke. Saboda haka yajibu alaina bururu abina, yi ma ubanmu da'a ya wajaba gare mu. Bai yiwa mu zo mu faɗa ma ubanmu magana wadda ba ta da'a ba, wadda ba ta kamata ba. Yace muqamuna, abinda an muqamin mu, matsayin mu na ɗiyan Annabi Adamu, abinda ya kamata mu ce shine summa jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Sannan ubangijin shi ijtabahu, ya zaɓe shi, fataba alaihi, kuma ya karɓi tuban shi, wahada, kuma ya shirya, kuma ya shirya da shi. Kaga ai in can an ce ya yi sabo ya halaka, to nan kuma Allah ya gafarta mai, kuma Allah ya shirya da shi. Saboda haka mu da addiya ne, mu wanga kissa a daidai mu kawo. Allahu ya qulu, Allah yana cewa wa asa Adamu rabbuhu fagawa, Annabi Adamu fa asa rabbuhu fagawa, ya saba wa ubangijin shi kuma ya halaka. Wa amma nahnu, amma mu, falasna, falisanu halina ya qulu, halshen halin mu yana cewa summa jtabahu rabbuhu, sannan ubangijin shi ya zaɓe shi, fataba alaihi, yayi mai, ya kuma karɓi tuban shi, wahada, kuma ya shirya da shi. At-tawwab, ita kalmar nan ta at-tawwab, mai yawan karɓar tuba kenan. Ya kace Allah innahu huwa at-tawwabur rahim, shi Allah mai yawan karɓar tuba ne. To wannan kalma yutlaqu ala Allah tabaraka wa ta'ala, ana Faɗin ta ga Allah tabaraka wa ta'ala, likasarati qubulihi li tawbatil ibad, saboda yawan karɓar tuban da Allah ka yi na bayan shi. Kullum bayan Allah cikin yi mai sako suke, amma kuma kullum cikin karɓar tuban su yake. Daga komai girman saƙon da kai ma Allah, daga ka bi da gafara, da ka tuba, Allah zai gafarta maka. To ka diba gani, kai in matsayinka na mutum yanzu, in mutum ya kasance kullum bai da aiki sai malahi, kuma sai yayi malahi zai dawo shi da Allah wani ya hankuri, da Allah ya hankuri, kullum sai ka gama ya ma diran ma da wayo kullum. To kaga abin, amma shi Allah ba haka yake ba. Shi Allah son ya kai ma kullum ka zama cikin tuba gare shi. To wannan siffa ce ta Allah. Yuqalu lil abdi ta'ibun, ana cewa ga bawa ta'ibun, mai tuba, wa tawwabun, kuma mai yawan tuba. Amma wa yuqalu lillahi tawwabun, amma shi ma Allah ana ce mai tawwabun, amma mai yawan karɓar tuba. Amma wala yuqalu ta'ibun, amma ba a ce ma Allah ta'ibun, ma'ana mai tuba. To shi Allah bai tuba, to gaba zai tuba kuma mi yake na tuba? Saboda haka wannan ba siffa ce wadda za a jingina ta ga Allah ba. Ba a ce ma Allah ta'ibun, sai dai a ce mai tawwabun, ma'ana mai yawan karɓar tuba. Masha Allah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.